Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka da Iran sun kusa cimma wata yarjejeniya ta ƙarshe kan rikicin da ya shafi nukiliyar Tehran da kuma tashin hankali da ya ƙaru a yankin Gabas ta Tsakiya. A wata hira da ya da tashar CBS News, Trump ya ce zai amince da sanya hannu ne kawai idan yarjejeniyar ta cika muhimman bukatun Amurka, musamman batun hana Iran mallakar makaman nukiliya. Shugaban na Amurka ya jaddada cewa duk wata yarjejeniya dole ne ta hada da dakatar da Iran daga haɓaka makaman nukiliya da kuma miƙa ajiyar sinadaran uranium mai ƙarfi da take da shi. Ya ce idan Tehran ta ki amincewa da waɗannan sharuɗa, ba zai yiwu a ci gaba da tattaunawa ba. Trump ya kuma sake nanata cewa Amurka ba za ta lamunci Iran ta zama ƙasa mai makamin nukiliya ba. Yana mai cewa Washington na ci gaba da baiwa diflomasiya dama kafin ɗaukar matakin soji. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Iran a shirye take ta ci gaba da tattaunawa, amma ba za ta amince da duk wani sharaɗi da zai tauye haƙƙinta na mallakar fasahar nukiliya ta zaman lafiya ba. Rahotanni daga Tehran sun nuna cewa babban hafsan sojin Pakistan Asim Munir, wanda ke ziyarar aiki a Tehran, ya gana da Abbas Araghchi domin tattauna hanyoyin diflomasiyya da za su taimaka wajen rage tashin hankali tsakanin Iran da Amurka. Kafofin yada labaran Iran sun bayyana cewa ɓangarorin biyu sun tattauna batutuwan tsaro, zaman lafiya da kuma kaucewa hanyoyin faɗaɗar rikici. Haka kuma sun jaddada muhimmancin warware matsalolin yankin ta hanyar tattaunawa maimakon yaƙi. Wannan ita ce ziyara ta biyu da Asim Munir ya kai Tehran cikin makonni kaɗan, lamarin da ke nuna ƙoƙarin Pakistan na taka rawa wajen shiga tsakanin Washington da Tehran. Ziyarar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da ministan harkokin cikin gida na Pakistan ke wata ziyara ta daban a Iran, inda Islamabad ke ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka ta makwabciyarta tare da taimakawa wajen samar da mafita ta siyasa ga rikicin. Masana harkokin siyasa dai na ganin cewa Pakistan na ƙoƙarin zama gada tsakanin Iran da Amurka saboda kusancinta da Tehran da kuma alakarta da ƙasashen yammacin duniya da ƙasashen Gulf. A halin yanzu dai idanun duniya na ci gaba da kallon tattaunawar, musamman ganin yadda rikicin zai iya shafar farashin man fetur, tsaron yankin Gabas ta Tsakiya da kuma harkokin kasuwancin duniya idan har aka kasa cimma yarjejeniya.